Ka san yanzu malam, in kana so ka samu aure da wuri, ka kashe wa iyayen yarinya kuɗi. Pa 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 pa, ya zuba abubuwa, ka ce a Alhaji, ai sai dai a daura kawai. To me ake jira? Wai ai gani ake wai wannan ɗin karamci ne, kamala ce ai. A'a, wallahi ku yi bincike. Malam, sai da aka ɗaura auren, yarinyar ta je da daddare, ta ce malam, kwanciya ta gagara. Ya shiga ban ɗaki, ya dawo, ya shafa wani mai, ya je ya goga, ya watsa ƙwaya, yayi yayi, ba zai iya kwanciya da ita saboda babu gaban, ya mutu. Ta yi ta haƙuri, ta yi ta haƙuri, yarinya ta fara kuka, kuka, kuka. Ta ce tana jin kunyar ta gaya ubanta da uwarta. Daga ƙarshe ta kira malamin ta, take tamba, take fata, ta ce ya za ta yi? Ta ce ba gaskiya ba za ta iya jurewa ba, ana mata murna amarya amarya, amma ba miji. Ta ce in ya zo sai dai ta birgima, yi ta iya ƙoƙarinsa, yi ta yi, yi ta yi. Ta ce haka yake a mace. Akwai namijin da zaka gan shi fuf a cike kamili, ga mota, ga makullin mota, ga wayoyi a hannu, ga kyalkyali, ga shadda, ga komai kamili, ka ɗauki aka bashi, amma kuma matacce ne, babu gado a harkarsa. Kaga wannan wani abu ne wanda yake dakhili, sai an yi bincike. Mutane yawanci ba a fiye yin bayani akan wannan ba, amma ana cutar da yaran. Shine zaka ga yarinya tana amfani da mai gadinta saboda mijin baya biya mata buƙata. Wallahi yan uwana, ina gaya muku with experience da fatawoyi, ba zan iya irga nawa macen da ta kamo kukan cewa mijinta ba baya iya mata komai, baya iya mata komai. An kama wata tana neman kanin mijinta, an kama wata yayan mijinta yake zuwa yake kwanciya da ita. Wallahi ko jiya akwai matar da ta turo mun, yana nan wayata, ta ce mijinta ya ce tunda ta ga ba za ta iya haƙura ba, ta je ta zina. Ta ce baya iyawa, da ta matsanta ta ce, ya ce da ki kashe auren gwanda ki je ki kwanta da wani. Na rantse muku da Allah ɗaya, akwai case ɗin da aka kawo, ni ba alƙali ba ne, amma ina karɓan cases na aure. Akwai yarinyar da aka kawo min case ɗin da mijin ya gagara, baya iya komai. Ka san ƙaninsu ya ɗauko ya kawo, ya ce rinka zuwa, ya masa izini, ai matarsa ne. Shi yake zuwa ya kwanta da ita, kuma ya mata ciki, ta haifi ɗa ɗaya, biyu. Da aje a ce shi baya iya yi mata, shi dai ya riƙe ta, a ce kada a ce bai aure ba.